Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman a yi partage, a yi layin wannan numéro, hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran ganin shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yau kuma za mu jinjina ma sojojin Nijar masu albarka, masu kwarjini, da irin jan ƙoƙarin da suka yi na ganin cewa sun ka kwanciyar hankali a kowane waje na cikin jihohin Nijar gaba ɗaya. A cikin jihar Dosso, a can wajen iyaka da Najeriya, wani gari da ake ce ma Tambo. 'Yan ta'adda da sahen yau sun yi ƙoƙarin kan hari Tambo, Allah Ubangiji bai ba su nasara ba. Sojoji sun ci nasara a kansu, don haka muna jinjina ga waɗannan sojoji masu albarka. Allah Ubangiji tabbatar da alheri. Dan da kai an ce sun kan hari ba ci nasara ba, to mu muka ci nasara, kuma muna roƙon Allah kullun ya ƙara sa mu ci nasara a kansu. Wannan jan ƙoƙari ne da sojojinmu ke yi a dare da rana cikin jihohi na Nijar gaba ɗaya. Alhamdulillah, da sai suka tashi, dan in kun diba wannan wajejen da kuke gani, ka ɗauka tun daga Tsibiri har ta kai Ɓangarasa, ka dawo Tambon iyaka, ka dawo mi take Mai Kalgo, sannan ka dawo Shaka Hwashi da Laɓandi da Matsotso da Kalgo da Karar Rairai, Loma, Tullu, kai ga sunan garuruwa da yawa waɗanda za ni ce maka waɗanda ke hakka dawo nan hawa ga Tambo da suke ce ma Tambon Gatau. Duk wannan waje in ka ɗauka waje ne wanda iyaka da Najeriya ne, waje ne wanda suke iyaka da Najeriya. Kenan yau su ne ga kusanta barazana ta ɓarayi. Dan muna cewa terrorist, mun sani terrorist duk wanda ɗauki bindiga terrorist ne, amma waɗannan da yawan su duka duka bandits army ne, duka sai in ce ɓarayi ne, ɓarayi ne waɗanda masu dibin su zo su kwashi bisashen mutane su hita, in sun shiga Najeriya sun tsere. To muna roƙon Allah Ubangiji kullun ya aza sojojin mu bisa gare su, kullun ya aza sojojin mu bisa gare su. Wajeje ne wajen da suke suna barazana tun da in ka ɗauka ne tun daga Tsibiri har Ɓangarasa, nan garin su abokina da ake ce ma Isu, Allah Ubangiji ya musu albarka. Wannan wajen duka ka kewaya sai inda ka kai Tambon iyaka, da Tambon iyaka ka ɗauko hannan gawa ga Tambo da ake ce ma Tambon Gatau. Duk wannan kwakwaye da kake gani, waɗannan garuruwan da ka ji na zaranga, duk garuruwa ne waɗanda ke kusantar barazana ta 'yan ta'adda, ta 'yan ta'adda barayi waɗanda masu sata bisashen mutane. Waɗannan wannan wajen dole muna so gwamnati ta ƙarasa ƙaimi, ta ƙarasa musu iko wajejen nan, saboda wannan waje su abin da ke damuwar su su ne su ta bisashe. Kuma muna roƙo ga 'yan wajejen nan, wallahi kada mutum ya yi shawar shiga ta'addanci. Ta'addanci in ka shiga ƙofa guda ta garewa ta shiga ce amma babu ta hita. Ƙofar shiga ce ga ta'addanci amma babu ta hita. Don haka muna kira ga mutanen ƙauye, kar ka ga dan uwanka yana barazana da kuɗi baka san da inda ya so su ba, ya lallabe ka, ka to ku shiga tare, shi gwara ma irin aikin da shi kai. Kada ka yarda, kada ka yarda. Allah Ubangiji shi ake ga wannan abin. Ta'addanci yana da ƙofa guda, in ka shiga babu hita. In gwamnati ta yahi ma ka ce ka hita, in gwamnati ta yahi ma abokan ta'addancin naka ba za su barin ka ba. Dan haka kenan mu kiyaye. Allah Ubangiji ya tsare duk wani ɗan Nijar da shirin ta'addanci. Har yanzu mutanen ƙauye wasu na zakkuwa su lallaɓen ku, zo ga abin da aka kai wani tsoro gare kaza kaza. Wallahi kada ka yarda da tsoron ka, ka zamna da talaucin ka, kada Allah Ubangiji ya saka shiga wannan ɗabi'ar. Ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Haka nan na yasa duk inda ka ji an ce ta'addanci yayi kamari, to in ka bincika ƴan wajejenin na adda hannuwa a cikin dumu-dumu. Baka da masaniya, sai a zo a baka labarin gari tun da ahazad wanda zo baka labarin garin su shi na kashe garin su. Saboda ka zo ka faɗi wani kaza shi adda kaza, wani kaza shi adda kaza, a tai wurin wani lokaci kaza aka isko shi, kai na ka ba da information kin garin ku dan a kashe mutanen garin ku. Kuma ka tabbatar da cewa abin ko ba daɗe sai ya koma maka ciki, saboda iyayenka sun san ƴaƴan ɗan ta'adda, ƙannanka sun san yannan ƴan ta'adda. Haka ne kai kana matsayin ɗan ko ta wani lokaci haka mutu ana kiran ka ɗan ta'adda, ana kiran famikin ka ƴan ta'adda. To ina unwanin wannan abin? Ka ɓata zuriyarka da rayuwarka da kana ji kana gani saboda talauci ka ɓata zuriyarka. Ba rar za a kiraya maka kai wani talaka kake, Allah gaba suwa Allah ga amshiya, kai hankuri da talaucinka, amma kada Allah shi ake da shiga ta'addanci. Salamu alaikum.